Ido, da da ido. Ga abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, da da ido da ta gani. Da da ido na da na je garin masoya na gani, da da ido na da na je gari na koyan kwalliya, da da ido na da na je guri na motsa jikina, da da ido na da na je garin nishaɗantarwa, da da ido na da na je gari na ilmantarwa, da da ido na da na je garin da zan faɗakarwa, da da ido na, da da ido na, da da ido da na gani, da da ido. Ga abu akan matar sarki, da da ido da ta gani.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Da da Ido Afirka a tashar AIT daga jihar Lagos. Sai dai wannan shiri shi ma mun ɗauke shi ne daga birnin Jos, inda za mu tattauna da wani wanda yake ambassador na zaman lafiya. Kar na cika ku da surutu, a ɗan dakace mu kaɗan, muna dawowa.
Assalamu alaikum. Suna na Riyal Baba Ari daga masana'antar Kannywood, ɓangaren barkwanci. Ku kasance da shirin Hausa Da da Ido Afirka a tashar AIT Lagos, tashar jama'a masu jama'a, tare da Ahmed Isa Jamaita Kakaki.
Madalla, kamar yadda na faɗa shimfiɗar shirin, muna tare da wani ambassador ne na zaman lafiya. Ranka ya daɗe, zan so ka gabatar ma da masu kallon mu da sunanka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ambassador Bawa Muhammad Bashir, a ƙarƙashin wanda International Association of World Peace Advocates, wanda United Nations Volunteer ne. Su suka ba mu wannan award ɗin, kuma muna ayyuka ne a ƙarƙashinta na jin ƙai, irin ayyuka kamar na humanitarian kenan da Turanci. So mukan yi iya bakin gwargwadonmu gani dangane da cewa kamar garin Jos ya yi ƙaurin suna wajen tashe-tashen hankula, musamman ma rikici irin na addini da ƙabilanci, wanda dama wannan abu ya riga ya samo asali ne tun daga ƙabilanci, sai ya zo abin ya canza salo ya koma kuma addini.
To, kafin mu tsunduma cikin wannan tukunna, kaga mai sauraro ko mai kallon mu zai so ɗan san tarihin rayuwanka a birnin Jos a taƙaice.
To, ni dai a matsayina na ambassador, peace ambassador, haifaffe ne na garin Jos, wanda an haife ni shekara ta 1972, a watan ɗaya yana da kwana 14, kuma na yi attending ɗin Islamiyya Primary School na nan Bauchi Road. Na zo na tafi secondary school a Government College Saminaka. Na je Government Day Secondary School Ɗan Lahaji, nan dai hanya abin nan under Lere Local Government Saminaka. Mahaifina sake dawowa da ni garin nan, na zo na zauna na yi karatu a Government Secondary School Laranto. Daga nan dai muka je dai abubuwa dai har School for Higher Islamic na Zaria Road. Kuma a taƙaice na yi diploma da ATBU, na zo abin nan University of Jos na yi advanced diploma, a Plateau State Polytechnic ma na yi diploma a nan tare da su. Advanced diploma, sorry.
To, ya maganan iyali?
Iyali, ina da iyali, ina da mata, ina da yara huɗu.
Na'am. Kuma suna raye, ana zaune da su lafiya?
Suna raye, ina zaune da su.
To ita wannan ƙungiya zan ce da aka ce ake kiranta International Peace for Advocates ko?
International Association of World Peace Advocates.
Na'am. To ita a taƙaice a tarihin ta yake ko ya aka yi suka shigo Najeriya?
Tarihinta kamar babban headquarter ta yana nan a America.
Na'am.
I is under UN, United Nations.
Na'am.
Dan akwai wani littafi da suka babbamu kamar album ne haka ko kuma profile wanda ya ƙunshi tarihin kowa a ciki. Sannan za ka ga headquarter ta yana America ne under UN ne ai. Duk wannan abun ai abu ne na volunteer. So kuma sai in suka ga cancanta da jajircewa na mutum, suna iya kiran lokaci zuwa lokaci suna ba da wannan abun.
Na'am. To da kai maganan cancanta, ta yaya suke zaƙulo mutum ya zama ya cancanta har su ba shi wannan ambassador?
Yawwa, so kamar ni a nawa ɓangaren an bani ne a ta dalilin wani mai gidana ɗan Gombe ne, Ambassador John Bulus Mai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ɗan Gombe ne. So akwai wasu lokuta a baya can da muka yi wasu harkoki na rubuce-rubuce da ba da wasu gudunmawa akan maganan peace.
Na'am.
Akwai wani project da aka yi na maganar conflict resolution.
Na'am.
So ina cikin wanda ya saka ni akan cewa in taimaka in yi wani abu a kai, sakamakon ya san baya can a jami'a na yi wani course, law, security and conflict resolution.
Na'am.
So ganin wannan gudunmawar da na bayar da jajircewa na cikin abu wanda abun ya samu gurbi sosai.
Na'am.
Dan akwai littafin ma da an wallafa shi, mun launching ɗin shi a 2015 a NIPSS nan Kudu.
Na'am. Na'am.
Akwai wani Professor Wilberforce ɗan Pankshin ne, shi ne mai gidan mu ya zo wallafa littafin.
Na'am.
To akwai a lot of contribution da sun sassaka ni na babba da gudunmawa. So ganin wannan abun ya taho, so sai shi mai gidan nawa, shi Ambassador John Bulus Mai ɗin, sai ya saka duk yadda za a yi through wani Ambassador Jerry Abire, shi ɗan South South ne, shi ne kamar coordinator na Niger Delta da sauran part of Nigeria akan wannan program ɗin.
Na'am. Na'am. Okay.
Eh, shi ne sai suka saka sunana. So kuma lokaci zuwa lokaci idan za su ba da award ɗin, nakan iya bakin ƙoƙari na ko wasu rubuce-rubuce da idan ina yi akan maganar peace, suna jin daɗin abubuwan kuma suna karɓan abun hannu biyu-biyu.
Na'am.
Kuma daɗin daɗawa ma sun ce su suna son ma musulmai 'yan cikin garin Jos su shigo cikin irin wannan lamarin su ma a dama da su.
Na'am.
Sabila da yaɗa zaman lafiya, yawanci abun yana komawa ɓangare guda ne.
Okay.
Kar ya zo ya zamana cewa tunda abu ne na peace, bai kamata ya zamana cewa ɓangare ɗaya ne, addini ɗaya ne suke handling ɗin wannan abu.
Na'am.
Su da kansu sun inviting ɗina, sun mun wannan bayanan, kuma ni kaina na ji daɗi da suka mun wannan bayanan.
Na'am.
Duk wanda yake son zaman lafiya za ka ga yana neman haɗin kai ne na al'umma.
Ƙwarai.
Ba wai a tsaya a samu wani bambanci na addini ko ƙabilanci ko kuma wani yare ko siyasa ba. Wannan baya alaƙa da irin wannan tafiya.
Na'am.
Harka ce wanda za a tsaya a dubi yaya zamantakewa al'umma suke kai. Malam Muhammad, ba ma ga zaman lafiya na rikice-rikice na addini ko ƙabilanci ba, hatta irin shan ƙwayoyi da yara ke yi da wasu irin sara suka da sauransu, duk irin wannan ƙungiyar tana ƙoƙarin ta shigo ciki a samu maslaha na gyara, a samu ainihin manya na unguwanni daban-daban, a rinƙa samun yaya suke zamantakewa da yaran, yaya ko menene abun yi in an samu wani tallafi na daga a taimaka ma irin wannan yaran don su daina irin wannan harkokin, yaya za su yi su shigo.
Na'am. Na'am.
So ka ga al'umma idan ba mu da irin wa'innan wayewar da kuma irin wa'innan mutane a cikin irin wa'innan tafiyar, so ka ga yaushe sai dai ka ji mutum ya zauna a dakali ya rinƙa cewa mu ba a yi da mu, ai da kaza da kaza da kaza ake yi, a rinƙa samun wasu maganganu na yarfe da sauransu wanda kuma ba shi ba ne.
Ƙwarai.
Ɗan adam dai bai da adalci, amma yakan so idan abin adalci ya taso a yi mar.
Na'am.
So yana da kyau a rinƙa dubawa menene shige da fice na wasu abubuwa. In ka ga wani abu mai kyau a wajen wani, kai ma sai ka kwaikwayi yaya za a yi ka samu, ba wai a'a kana hassada ba ne. Kai ma kana so ne ka zamana cewa kana tarayya da irin wannan tafiyar, irin wannan ɗin. Yawwa, so wannan shi ne a taƙaice.
Wannan shine dalilin da yasa suka shigo da ku. To a wannan da aka lokacin da za a ƙaddamar da ku, kun kai ku nawa?
Eh, suka shigo. Mun kai mu 78. Wannan mai tabbatar maka.
Sorry, da kace 78, a dukkan jihar Plateau ne ko a Jos ko kuma a Najeriya gaba ɗaya?
Eh, to a Najeriya zan ce maka, because idan ka bi shi album ɗinmu, book album ɗinmu, kowa da profile ɗinsa a ciki, za ka ga kowa da garinsa da local government ɗin shi da inda ya fito da abubuwa da gudunmawa da ya riga ya bayar a tafiyar maganar zaman lafiya da kuma yanayin da aka yi, har sai ka ga wataƙila wani ma, ka gane, ɗan Maiduguri ne amma mazaunin Jos ne, amma duk wani abu na profile ɗinsa zai ba da da Maiduguri.
Kai da kake ciki a matsayin musulmi, ka zama kamar wakili ga sauran al'ummar musulmi. Ba ka iya jawo saura su shiga ne ko in kai tallan mutane ba sa karɓa ne?
Eh, so ka gane ko akwai wani abu, ka san wai yanayi na shi kanshi award ɗin is attached with wasu abubuwa ne da yawa, sai ga mutum wai shi ba zai iya bin wannan procedures ɗin ba, dole shi sai dai abu yanke kawai.
Na'am. Na'am, na gane.
Ka gane? So wani abun ma kuma ko da za ka ma mutum talla, ka bi shi har cikin ɗakin shi akan gadon shi, ba zai siya ba. So yanayin al'umma kenan wasu, amma ga masu son abun na san ba za a rasa ba, ai akwai masu so. Ga masu son abun za ka yi mamaki kuma ashe dama akwai abu kaza, wani shi mafarkinsa dama wannan abun ne, to bai san kuma ina ne zai je ya taɓa ya samu wannan abun ba.
Ƙwarai.
So wani lokacin kuma sai ga nesa ta zo wa mutum kusa, a daidai gaɓan da yake son abun sai abun ya zo ma. Wani kuma yana son abun ne kuma ba zai samu ba, because ba kowa ne zai samu abin da yake so ba.
Wannan ƙungiya taku tana wanzar da zaman lafiya ne in ce a duniya.
Na'am.
Yanzu yadda jihar Filato ke fama da ƙalubale na tsaro, ta yaya wannan ƙungiya taku ta fahimci irin yadda aka kasa gane bakin zaren?
Na'am. Eh, wato matsalar, ka gane ko, a nan kuma in an dawo cikin gida ba komai ne za a riga a fasa ba. Abin da yake faruwa gaskiya a Plateau, wasu daga ciki membobin, sakamakon abu ne harka ce ta maganar zaman lafiya, za ka samu wasu za su zo za su yi keke da keke, za ka ga mutum ya faɗi gaskiya. To da gaskiya tana fitowa a bakin wani mutum ne mai gaskiya, yayin da ko da ɗansa ne ya yi ba daidai ba, zai fito da shi tsirara a bainar jama'a ya ce na shi ya yi ba daidai ba, a hukunta shi. So amma yanzu abubuwan sun canza, ba haka ba.
Na'am.
So yau mun riga mun samu kanmu a yawancin lokuta da dama a matsalolin duk da aka samu a baya a Plateau. Ko zaman da za mu yi da wasu daga cikin irin membobin, za ka ji suna cewa matsalar nan fa mu fa a cikin gidanmu mu ne muke da ita, mu ne za mu iya tackling ɗin abu.
Na'am.
So kaga bi ma'ana nan wajen ko mutum ne wanda yake da matsala a gidan shi, ba wai yana tunanin a'a na waje zo ya daidaita mar gidan shi ba ne, su sun riga sun sani.
Magance mashi ita ba, ƙwarai.
Kawai dai ba za a bi gaskiya ba ne. To daga nan wannan abun sai ka gane cewa okay, to wannan ma ya zama he's being fair akan abu. Ko da dai wai Bahaushe ya ce ana cin ɓaure ba a tauna cikin shi.
Tona ciki.
So akwai abubuwan da dai wani abun za a kife shi, ba duka ne za a buɗe ba. Ka san yanayin matsala ta rashin zaman lafiya, in komai ne aka buɗe to fa ba za a zauna lafiya ba.
Na'am, kamar mata ne da miji ba sa zaman lafiya, in aka ɗauko ta aka ɗauko shi za a iya rikita ta.
Yawwa, eh, yawwa, yawwa, in dai aka ce a komai sai an buɗe ne akan rashin zaman lafiya ko to ba za a zauna lafiya ba.
Na'am. To a nan wurin ku a matsayinku na jakadu na zaman lafiya, wata shawara kuke ba wa al'ummar jihar Filato, gwamnatin jihar Filato da kuma jami'an tsaron jihar Filato?
Because akwai abubuwan. To alhamdulillahi Malam Muhammad, na ji daɗin wannan tambaya ba don komai ba sabila da kamar ka sosa mun inda yake mun ƙaiƙayi ne. Wannan abu sananne ne. Na farko ka ga jama'a wanda Allah ya riga ya Haɗa mu tare a nan Plateau da sai mun zauna da Musulmai da Kiristoci. Wannan wani abu ne, zama ne ya zama dole. Ya zama dole ne. Harka ce ta hakki, ina da hakki a matsayina na Musulmi, harka ne na hakki a matsayin Kirista yana Kirista. So dole ne Musulmi ya baiwa Kirista kariya, abin Kirista ya baiwa Musulmi kariya, sai a samu zaman lafiya. Sannan kuma gwamnati a gwamnatance ya kamata akwai abubuwan da matakai da ake ɗauka, kuma an babbaiwa gwamnati ma shawara akan abin da zan faɗi a yanzu. Wanda gwamnatin gabaki ɗaya duka na baya suna da irin wannan shawarwarin, amma akan ɗauke takardar shawarar ne sai a zauna ƙarƙashin ta, ba za a yi ba. Kamar da maganar tsaro a gwamnati a gwamnatance, kaga gwamna shine number one chief security officer na jihar shi. Wannan ba wani abu ne da za a je yana bargaining da wani ba. Ka gane? Abu ne wanda haƙƙinsa ne, ikon shi ne, kuma aikinsa ne, kuma amanar shi ce. Kuma mutane sun samar ido, duniya ma ta samar ido akan wannan haƙƙin nashi. Na farko kenan. Kaga kamar irin tare-taren hanyoyi da ake yi, akwai ɓata gari, akwai ɓata gari. Kuma gaskiya ƙananan makamai sun yi yawa a hannun mutane a bisa ga yanayin yadda abubuwa suke fitowa. Ƙananan makamai sun da manya sun yi yawa a hannun mutane. So na farko dole ne a tare hanya, dole ne a yi kisa. Ka gane? Ai akwai abin da muke kira, su masu yin wannan aikin yawanci ƙwaya ne. Ka gane? Ƙwaya, akwai abin da muke kira hypnosis. Ka gane? Aiki ne na ƙwaya. Akwai indoctrination, wannan zai iya shafan kamar irin wa'azuzzuka ko a addinance, ko Musulmi ne ma za a iya ma, ko Kirista ne za a iya ma. A'a, belief ne, faith ne, abin da ka yarda da shi ne za ka yi. Ka gane? That is indoctrination. But hypnosis, it can be a saka maka wani abu, a saka ka ka je ka yi. Ko da kai ne limamin masallaci, in an baka wannan abun, ana baka leda ta bomb, za ka iya zuwa ka je ka saka. So you are out of control. Ka gane? Wannan ƙwayar ce take control ɗinka. Duk kuma abin da aka saka ka, saƙo ne, sai ka yi wannan aikin. Ka fahimce ni? So mun tsinci kanmu ne a cikin wani irin yanayi. Akwai kuma wanda su kuma sun karkasu ne, a masu faɗan nake gaya maka. Ka gane? Akwai wanda su kuma ko an adopting masu based on shi indoctrination ɗin. Ka gane? Akwai abin da muke kira fear of domination. So an dasa musu tsoron kar ku sake masu wane fa, akwai mamaya nan gaba za su mamaye ku. Garin ku kenan guda ɗaya, in suka zo za su mamaye ku, zai zama na babu. To kaga ka saka wa mutum tsoro. Eh, idan na kalle ka a addinance ka fi ni yawa, ko a ƙabilance ka fi ni yawa, ai ba zan taɓa kuma yarda da kai ba. Sabila da menene? Wa'azin da aka mun a baya. So abin da nake gani a gaba kenan. Ka fahimta? So wannan wani tafiya ne wanda ko na baya yake ziga na gaba, na gaban kuma sai ya kalli abin. Ka gane? Ƙarya ce mai kaman gaskiya, har riga an gaya maka. Sannan fa kar ka manta fa, Malam Muhammad, wanda ya jefa wannan a cikin wannan tunanin, akwai abin da muke kira corporate corruption and corporate crime in Nigeria. So shine wasu manya ne idan sun yi badaƙalarsu, sun yi ɓarnarsu, sun yi almundahanu, sai su rinƙa amfani da different tactics na psychologically, sai su defeating ɗin tunaninka. Za a defeating ɗin tunaninka, ba za ka san lokacin da kai wani abu ba, no matter how intelligent you think you are. Ka gane? So idan suka zo suka aka fara fabricating ɗin wani abu, za ka yi mamakin inda aka ja ka cusa tunaninka. Kafin ka ankara sai ka tsinci kanka a cikin wani irin matsala. In one way or the other, dole kana da interest a cikin wannan matsalar, shi ita wannan conflict ɗin.
Ga yanzu zaɓe na tahowa, kuma yaranmu ake bari su zama 'yan baranda.
A nan gaɓar, wace kira za ka yi ga 'yan siyasa da mazauna gari?
To, a gaskiyan batu shine yanzu alhamdulillah kamar ga mu nan Jos muna da wani abu guda ɗaya wanda Allah ya taimake mu da shi. Ba wai babu bangar siyasan ba ne, ba kuma ba yara marasa ji fitsararrun ba ne, akwai su. Amma kuma Allah ya taimake mu akan maganar zaɓe. Inda al'umma suka sa fuska wannan ɗin su kuma suna so. Sai ga babu wannan issue na maganar matsaloli irin wannan wanda ake tunani na a mutu ko a yi rai. Ka gane? Because ranar kakar zaɓe shi mazaunin Jos zai ga yana ƙoƙarin yadda za a yi mafita yake nema. Waye zan zaɓa in samu mafita? Ka gane? So ina jan hankalin al'umma a ci gaba da gina mutane akan irin wannan tafiyar, musamman ma ulama'ul council. Su ci gaba da abin nan bibiyar irin wannan abun, a gina mutane akan alƙibla mai kyau guda ɗaya, a zaɓo mutum ɗaya na gari, sannan kuma ko da an zaɓa an samu akasin nagarin ne, a ɗan mar haƙuri na zuwa wani wucin gadi.
Akwai abin da na lura da shi, na kewaye kowane ɓangare da yake garin kaga ya zama kama wannan rikici ya sa garin ya rabu kaman biyu, ɓangaren Kiristoci daban, ɓangaren Musulmai kusan daban, duk da cewa dai in garin na zaune ana shiga ko'ina. To amma wani abu da na lura da shi shine inda yake ba ɓangaren musulman ba, gwamnati ta musu gyara, wurare za ka ga an zuba kwalta, wurare za ka ga an sa lantarki na sola na haske. Amma da na shiga ɓangaren da inda musulmai suke, ce Hausawa kuma, sai na ga duka waɗannan abun babu. Ya kuke kiran gwamnati akan irin wannan al'amari?
Eh to, a gaskiya alhamdulillah kamar ga wannan bayani da kai na nazari duba da yanayi abin da ka riga ka gani akan gwamnati a gwamnatance ta yakace ɓangaren musulmai akan ba sa musu wani abu, Kiristoci ana musu. Ai kamar yadda na gaya maka ne, ka gane, ai akwai interest ne, ai muradi ne. Akwai abin da nake so, akwai wanda ba na so. So kuma dole sai ya nuna ko da a gidana ne. To yadda al'umman Jos kenan suka riga suka tsinci kansu. So alhamdulillah kamar yanzu irin ɗan takarkaru wanda suke fitowa akan suna neman kujeru na mulki, wani ma baka riga ka san shi ba sai dai ka ga alherin shi. So yawanci in ka tsaya ka bibbi layuka, tsaffin layuka zuwa irin su Sabon Fegi, su abun nan Rikos, ko irin kasuwanni na katako da sauransu, za ka je ka samu 'yan unguwan wasu za su yi meeting su siya. Ka gane, ka san idan tsanani ya riga yayi yawa, shi yasa ake ji na ce maka su ma 'yan siyasa idan an zaɓe su sai su samu irin wannan remote areas ɗin su taimaki mutanen wurin. So amma za ka ga na cikin gari wasu 'yan unguwa suna iya siya su rataye lanƙaye a jikin pole, wasu kuma a musu pole ɗin nasu duk su biya masu walda da sauransu. Ka gane, a bibbi unguwanni ana sakawa. Wasu kuma yana ɗaya daga cikin kuma albarkar da Allah ya ma garin Jos ga ma'aikata. Sai ga mutum yana aiki ba ka ma san shi ba, ba kuma ɗan siyasa ba ne, amma kuma sai je ya ɗauko muku wani pole na federal government daga Abuja, na federal government, sai ga an zo ana installing muku irin wa'innan abubuwan a cikin unguwa. Za ka yi mamakin irin wannan, ba fa zaɓen shi kuka yi. Aikin gwamnati ne ya dace a yi. So sai ya ga a'a, a matsayin shi na ɗanku, ina nan a nan wajen kuma na gani ana rabawa na gwamnati ne. So ni ma ina da yadda zan yi a kawo ma wurina, ko yaya ne, ko ba duka ba.
Wurina.
To na federal government ɗin yawanci za ka bi pole ɗin da aka sassaka, za ka ga na federal government, na state babu.
Malam Bawa Muhammad Bashir, muna godiya, kuma muna fatan wannan shiri namu duk lokacin da muka sake zagayowa birnin Jos, da fatan za a iya ba mu wannan dama mu sake tattauna ci gaba insha Allah.
Insha Allah.
Na'am. Jama'a, kun ji yadda hirar tamu ta kasance kada na zaman lafiya Bawa Muhammad Bashir, yadda ƙarshen hirar tamu ta kasance kenan. Sai a bibiye mu a cikin wannan kafa tamu domin ganin yadda shirye-shiryenmu na gaba za su kasance.
Ni ne naku Idris Muhammad Jos.
Da da ido, da da ido, ga abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, da da ido da ta gani. Da da ido na da na je garin masoya na gani, da da ido na da na je gari na koyan kwalliya, da da ido na da na je guri na motsa jikina, da da ido na da na je garin nishaɗantarwa, da da ido na da